إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 28 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba a madadin ko kuma a matsayin tafsiri na watan Ramadan, wadda aka fara dab da shi Ramadan ɗin in Allah ya kai rayuwarmu, kamar yadda aka sani kuma aka saba yi dukkan Asabar da Ladi. Muna fatan Allah ya samu dace. Za mu yi karatu ne a cikin Suratul Mujadala kamar yadda aka yi bayani a jiya. Insha Allah ta'ala yanzu za mu saurari ayoyin kuma mu duba su. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Wannan sura, Suratul Mujadala, kamar yadda aka yi bayani a darasin da ya gabata cewa sura ce da take magana, Allah ya saukar da ita lokacin da mas'alar Khawlatu bintu Tha'laba radiyallahu anha ya faru, wacce ta kai kuka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulunci ya lura da haƙƙin mata da kuma sha'anin mata da tausaya musu da kuma ba su muhimmanci da daraja. Wannan ya sanya sukutum Allah ya saukar da sura don sha'anin ita Khawla radiyallahu anha lokacin da take cikin damuwa, take buƙatan agaji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kasance tsakaninta da mijinta shi Aus ibn Samit radiyallahu anhu ya kasance bayan shekaru ya kai inda ya kai, ya tsufa. Yawanci idan mata ta riga miji tsufa sai dai ya yi haƙuri don za ta rinka yawan masifa. Haka in miji ya riga mata tsufa sai dai ta yi haƙuri don zai rinka yawan masifa. Yawanci haka yana iya faruwa, sai ya zamanto ana lallaba shi kamar yadda ake lallaba yaro ƙarami, haka kuma ake lallaba ta kamar yadda ake lallaba yarinya ƙarama idan ta riga ta tsufa. Saboda haka Khawla abin da ya same ta kenan, shi mijin ya riga ya tsufa, komi ya faru kawai sai ya hau masifa da fada. Ya shigo gida sai ta tambaye shi wasu haƙoƙi, wajibi ne a kansa ya ba da wannan haƙoƙin, ina sai ya turnike kawai ya hau fada. Yana fada har sai ce mata, kai zaharuki alayya ka zahari ummi. Yace daga yau ma kawai bayanta ya mai da shi kaman bayan mahaifiyarsa, ma'ana ba zai sake alaƙa da ita a tsakanin yadda ake miji da mata ba.
Wannan shine zihari, ana maganan zaharuki, wato bayanta. Wannan kuma yana faruwa ne a jahiliya. A jahiliya Larabawa idan mutum ya gaya wa matarsa haka, to kawai saki ne. Saki ne kuma wanda yake babu wani yadda za a yi a gyara. Sannan kuma za ta zauna ne haka, da ila'i da zihari kusan suna tafiya iri ɗaya. Amma sai dai shi ila'i suna yi ne don azabtar da mata kawai. Don idan mutum ya yi wa matarsa ila'i, a ila shine mutum ya ce wa matarsa daga yanzu zuwa shekara guda ba zai sake alaƙa da ita ba. Idan shekaran ta ƙare sai ya ce ya ƙara mata wata shekara guda ba zai sake alaƙa da ita ba. Idan shekaran ta ƙare sai ya ce ya sake mata ƙarin shekara guda, da haka da haka da haka har ta tsufa tukub ko har ta rasu, ba tare da ya sake ta ba balle wani ya aure ta, ko ba tare da ya zauna da ita zaman aure ba balle ta san cewa zaman aure take yi. Kawai ya rinka ƙara mata, ya rinka ƙara mata lokuta har ba dama ta ce an sake ta, kuma ba dama ta ce ta zauna zaman aure. Allah subhanahu wata'ala ya lura da yanayin mata da irin damuwoyin da maza suke sa su a ciki a wancan lokaci, sai Allah ya saukar da aya, lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Wannan sai zama ila'i Allah ya masa iyaka da arba'ati ashhur, wato wata 4. Kawai daga lokacin da ayat ta sauko sai Allah ya kayyade cewa duk wanda yayi wa matarsa ila'i to wata 4 ne kawai. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurun halim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Don haka ko dai ya sake ta gaba ɗaya ko kuma ya janye ila'in, amma ba a yadda ba, shari'ar musulunci ba ta yadda ba a wuce wata 4 ba tare da mutum ya dawo ga matarsa ba. Don haka sai Allah ya magance maganan ila'i. Wannan a farkon musulunci kenan, amma da suna yi a jahiliya su yi ila'i, azabtar da mace iya shekaru har ta rasu a ɗakinta, mijinta ba ruwansa da ita, sannan kuma ba su rabu ba. To aka zo zihari ma haka suke yi. Amma shi zihari idan an yi kawai saki ne yawanci, ko mutum yakan yi zihari ne idan ya saki mata a jahiliya da nauyin ɗaukan 'ya'yanta da kula da 'ya'yan da komai da kula da kanta duk gaba ɗaya yana kanta ne. To yawanci wasu mata ba su da abu ne, ba su da ƙarfi, sannan danginsu ba su da ƙarfi. Don haka idan an ba su da wannan ɗawainiya sai su shiga damuwa. To shine wanda ya fara yin zihari bayan Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Aus ibn Samit, dan uwan Ubadah ibn Samit al-Ansari. Wannan Aus shine mijin ita wannan Khawla. Ana ce mata Khawla, ana ce mata Khuwaila, ko Khawla ko Khuwaila duka ana gaya mata. Saboda haka da yayi wannan zihari gare ta, sai ta tabbata cewa yanzu ya sake ta kenan. Don haka al'adar take a jahiliya. Bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ba a taɓa yi ba, sai su ne suka fara yi, ma'ana shi ne ya fara yi mata. A lokacin da ta tambaye shi wasu haƙoƙi wanda yake kansa, shi kuma ya yi fishi, ya zamanto ya gaya mata har ya ce ya yi zihari, ma'ana zaharuha ka zahari ummi. Amma shari'ar musulunci mutum koda ba bayan mace ya kwatanta ba, koda cewa ya yi hannunta, shi da ya sake taɓa hannunta a matsayin alaƙar miji da mata, ya mai da hannunta kamar hannun mahaifiyarsa. Ma'ana yadda hannun mahaifiyarsa ya haramta gare shi, ya haramta wa kansa matarsa, sai ya yi amfani kawai da hannunta, ko ya ce ƙafarta, ko ina ya ambata, to shikenan kawai ya zama zihari a tsari na shari'ar musulunci. Ba sai mutum ya ce baya ba. Haka ana amfani da duk gaban da ya amfani da ita abuna. Amma inda mutum cewa ya yi amma sun yi kama da mahaifiyarsa, ya gaya wa matarsa ce wallahi hannunta irin na mahaifiyarsa, wannan babu matsala a ciki, wannan watakila kamanni ne. Ko ya ce fiskanta irin na mahaifiyarsa, ko ya ce kafan, ko ya faɗi duk wani sifa ya ce irin na mahaifiyarsa ne, wannan ba zihari ba ne, bal yana faɗan irin kamanni ne da ta yi da mahaifiyarsa, wato ma'ana watakila ta yi sa'a ta yi kama da mahaifiyarsa. Saboda haka in ya faɗi wannan, kaga shi kenan ta ji daɗi kenan, ta yi kama da mahaifiyarsa, za ta zama babbar mutum sosai a gurinsa. To in wannan ne mutum ya faɗa, babu wani matsala a ciki. Amma in ya siffanta ta ne da sifa da niyyar cewa ai in ta ga ya yi alaƙa da ita, ko ta ga ya riƙe yatsanta ko hannunta, to kamar riƙe hannun mahaifiyarsa ne, ta irin wannan manufa ɗin, to wannan ya zama zihari. Daga lokacin ta zama ta haramta gare shi kuma saki ne. To amma ana iya kafara, saki ne wanda ake iya kafara gare shi. Domin abin da yasa ya zama saki, in ba mutum ya yi kafaran ba, ba dama ya sake zuwa ya yi alaƙa da matar, sai in mutum ya yi kafarar da shari'a musulunci ta tanada. To don haka shi saukar da yadda ake yin kafaran da kuma cewa akwai kafara ɗin, Allah subhanahu wata'ala ya saukar ne dalilin Khawlatu bintu Tha'laba radiyallahu anha. Shi yasa akwai wani athar munqati, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir ya faɗa, cewa athar ne wanda akwai inqita a cikin isnadinsa, ma'ana akwai yankewa daga wani zuwa ga wani, amma dai yana nuni zuwa ga wani abu mai manufa. Shine wata rana a lokacin Umar radiyallahu anhu yana khalifa, ita kuma lokacin Khawlatu din ta tsufa sosai, bayan matsalanta ya wuce. Umar radiyallahu anhu yana wucewa sai Khawlatu ta tsaye da shi, yana cikin jama'a, shine khalifa, sai ta tsaye da shi, sai ya matso, yana matsowa sai ya ga ita ce, sai ya tsaya. Da ya tsaya tana masa, tana tambayansa wasu abubuwa, tana tambayansa, tana tambayansa, har sai da aka ja lokaci, har wasu mutane suka zo suke cewa, ya khalifata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya kai khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar mutane fa ga su can ana ta jiranka. Sai ya ce, a kun san wannan matar kuwa? Ita ce wacce sami Allahu qaulaha min fawqi sab'i samawat. Allah ya ji magananta daga saman saman bakwai, ya saukar da ayoyi dalilinta. Ya ce wallahi da za ta tsaye da ni in tsaya a nan, in ba lokacin sallah ba ne ya yi, ba zan iya motsawa ba har sai ta gama duk abin da take buƙata. Ya ce in kuma lokacin sallah ya yi, zan je a yi sallah in sake dawowa ta ci gaba da bayani. In lokacin sallah ya yi, in je a yi sallah. Ya ce in zan kwana a nan, matar da Allah ya ce ya ji magananta kuma ya saukar da ayoyi dalilinta, ya ce wajibi ne in tsaya har sai ta gama biyan bukatanta. Wannan shine girmamawan da sahabbai suke yi wa mutum idan Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya dalilinsa. Ita kuma wannan mata Khawlatu bintu Tha'laba, malamai suka ce mahaifiyarta kuma ita ce wacce Allah ya saukar da aya dalilinta, wala tukrihu fatayatikum 'ala al-bigha'i in aradna tahassunan litabtagu arada al-hayati ad-dunya. Wala tukrihu fatayatikum 'ala al-bigha, lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yayi nufin tilasta wato wata daga cikin kuyangansa ta je ta yi shashanci don ta samo kuɗi ta kawo. Sukan yi haka, sai mutum ya tilasta kuyangansa ta je ta yi fasikanci ta samo kuɗi ta kawo masa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya, ku daina tilasta kuyangunku cewa su je su yi fasikanci ko su je su yi shashanci saboda kawai kuna sha'awan wasu abubuwa na rayuwar duniya kamar kuɗi ko wani abu. Allah subhanahu wataala sai ya haramta wannan. To dalilin mahaifiyar ita Khawlatu ne, lokacin da aka tilasta ta akan ta je, Allah ya saukar da aya a wancan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye. Haka kuma ita kuma Khawlatu radiyallahu anha, ita kuma tana raye da mijinta, ita kuma Allah ya saukar da wannan sura, farkon sura din, waɗannan ayoyin farko ɗin suka sauko a dalilin sha'anin gidanta. Saboda haka ma'ana ita da mahaifiyarta, ko kuma kamar misali familin, suna daga cikin wasu mutane waɗanda suka samu daraja na cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi dalilin sha'aninsu. Kuma wannan yake nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa kula da sha'anin mata, saboda shi ya halicce su kuma shi ya samar da su. Shari'ar musulunci ta fi duk wani ɗan adam tunanin tsara wa mata mafita da kuma jin daɗi a rayuwa. Sai dai a duk lokacin da mata suka yi tunanin bari su kauce wa shari'ar musulunci su bi wato farfagandan makiya addinin Allah, to sai mata su sa kansu a wahala. Amma in sun lazimci tarbiyyar addinin musulunci, To za su gane cewa Allah subhanahu wata'ala ya musu darajar da ba mai daraja irin, ba wanda ya ba su daraja irin wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da fita cikin hijabi da ma niqabi da dukkan kunya da mutunci da kamewa. Wannan shine mafificin abun da mata ya kamata su fita a cikinsa. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya tarbiyantar da su. Haka matan sahabbai suka samu tarbiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me? Don su zama masu daraja, su zama masu muhimmanci. Shi yasa Allah ce zalika adna an yu'rafu. Wannan shine yake ba da kusacin a gane muhimmancin mata, a gane cewa su masu daraja ne. A lokacin da aka ga mace cikin kammalallen mayafi hijabi, a lokacin ne ake ganin darajarta, ake ganin cewa ita mutumiyar kirki ne, kuma ana kyautata mata zato. Don haka korewar da farfagandar da makiya addinin Allah suke yi cewa mata ba dole ba ne su zauna zaman gida, ko ba dole ba ne su yi kaza, ko kuma mata ya kamata su zama suna gaisawa da maza a cikin taro, ko mata ya kamata su zamanto sun hargutsa da maza a kowane irin yanayi, wannan ya zamanto farfaganda ce ta shaidan. Kuma ba wai yanci ne ake samawa mata ba, bal kaskantar da su ake yi, cewa sai mata sun zo an dama da su. Akwai abubuwan da ko ba a ce komai ba, shari'ar musulunci ta yadda a sa mata su yi, a ba su dama su riƙe wannan gurin don su yi wa addinin Allah aiki. Wannan ya faru tun a zamanin Khulafa'ur Rashidin. Umar radiyallahu anhu ya naɗa mata a muƙamai masu muhimmanci wanda za su yi wa addinin musulunci aiki, kuma suka yi wa al'umma aiki. Akwai abubuwan da akwai matan da Allah ya musu baiwa da basira, Allah ya musu baiwa da wasu abubuwa na hikimomi wadda da yawa daga cikin maza ba za su iya tuno waɗannan hikimomin ba. Allah ya kimtsa shi a cikin wasu daga cikin bayinsa mata. An samu irin waɗannan, aka ba su wata dama ta yin abubuwa na alkhairai bisa tsari na shari'ar Allah. Wannan ba laifi ba ne, mata za su iya yi. Khulafa'ur Rashidin sun yi a zamanin Umar radiyallahu ta'ala anhu. Haka amma duk sauran wani kururuwa da ake yi na cewa yancin mata, yancin mata, har a karkatar da su daga barin addinin Allah, wani ya zama sabon Allah da kuma yahudanci da kuma abun da bai kamata ba. Don haka mata su mai da hankali. Mata in suna karance-karance ko a jami'o'i ko a makaranti ko a ina, su rinka kula da abun da yake ya saba da shari'a kar su bi shi, abun da kuma ya dace da shari'a su tabbata cewa sun bi shi. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayoyi lokacin da ta ce abunan mijinta ya ce to ya yi mata zihari. Bayan ya ce ya mata zihari, a wasu riwayoyi suna nuna sai kuma ya zo yana son ya yi alaƙa da ita. Sai ta ce a'a, ai ka riga ka yi zihari gare ni, saboda haka ni haramun ce gare ka. Sai ce to ta tattara, tunda ba za ta yadda alaƙa da shi ba, ta tattara komai da komai, ta yi gaba, kuma ta ɗebi 'ya'ya, kuma ta ci gaba da ɗawainiya, ta ci gaba da kaza, ta ci gaba da kaza. A lokacin ta ma fi shi dama dama dama, ta ɗan fi shi abun duniya, don tana da abun da shi ba shi da shi. A wani sa'i yana iya faruwa mata ta zamanto tana da abun duniya. To in mata tana da abun duniya, ya halatta ta taimaka wa mijinta da abun duniya wadda in yana da buƙatuwa zuwa ga haka. Kamar yadda mata za ta iya bawa miji zakka, amma miji baya bawa mata zakka. Haka mace in tana da halin fidda zakka sai ta bawa mijinta, ba ta yi laifi ba, in dai yana daga cikin mutane takwas ɗin nan da Allah ya ambata, ko ɗaya daga cikin nau'in mutum takwas da Allah ya ambata, to mace za ta iya bawa mijinta zakka a irin wannan yanayi. Amma shi kuma ko tana cikin wani irin yanayi ne, wajibi ne dama ya kula da yanayinta, wajibi ne ya tufatar da ita, ya ciyar da ita, ya yi kaza. Don haka sai ya zama yana da halin ba da zakka, to ba dama ya ba wa matar Alhaji, ba a ba wa matar Alhaji zakka, amma ana ba wa mijin hajiya zakka, amma ba a ba wa matar Alhaji zakka. Yau saboda haka wannan shine ka'ida. In mutum shi mijin hajiya ne zai iya karɓan zakka, idan matar Alhaji ne ita ba za a ba ta zakka ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya tsara, kuma haka shari'ar Allah ta tsara. Saboda haka kaga idan mutum yana son zakka, gwanda ya zama mijin hajiya, haka Allah subhanahu wataala yi. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha.
Lokacin da shi Aus ya zo, Khawla ta ce a'a, ya ce to ta tattara komai da komai ta ɗauɗawainiya. Sai ta ce yanzu babu abin da za a yi illa zan je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya shi kansa ne da ya zo ta ce a'a, ai yanzu na riga na zama haram gare ka. Sai ce kai, ta ce ƙwarai kuwa, ba kai ne kai zihari ɗazu ba? Ya ce ai fishi yayi. A san akwai irin wannan yana faruwa, wasu sai su ce wai fishi suka yi. Komin fishin mutum ba a ce ya kauce wa shari'ar Allah ba. Ko mata ta ce ta yi fishi ne yasa ta yi kaza, ko miji ya ce ya yi fishi ne yasa ya yi kaza, duka wannan bai kamata a saba shari'ar Allah ba. Dole a rinka bin shari'a, ko da mutum yana cikin fishi sai ya shiru ya kame bakinsa. In mace tana cikin fishi sai ta rage magana, ta yi shiru ta kame bakinta. In ba ta yi magana ba, shaidan ba zai amfani da damar har sharri ya shiga ba. In ta yi shiru tana cikin fishi sai ta koma gefe kawai ta yi ta tafasa har ta huce, shikenan kawai ya fi mata sauƙi, sai ka ga wani sharri bai faru ba. To shine da ya ce ai fishi yayi, sai ya ce to yanzu dai abin da yake ya fi, yanzu ki je ki tambayo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu riwaya suna nuna shi da ita ne suka yi ittifaki ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu riwaya kuma suna nuna a'a, ita ce ta ce a'a, baka isa ba, ba abin da zan iya yi yanzu sai na je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu riwaya kuma suna nuna saboda damuwan da ya sa ta a ciki ne, yaya za ta yi da 'ya'ya yanzu, kuma bayan ga tsufa ya kama ta ita ma. Sai ta ce ya kamata ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ji abun da ya kamata a yi. Shin za ta ci gaba da zama a gurinsa ne, tun da dai abun da aka sani a jahiliya kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cewa in mutum ya yi wa matarsa zihari to ta saku kenan. To shine sai ta tafi, ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗan dare haka ya fara, har ma ta samu Aisha radiyallahu anha tana gyara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi. Sai ta kewaya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana sallama ta nemi izini, sai ce ta shigo. Ta shigo, ta ce sai ta zauna a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce Aisha radiyallahu anha tana gurin. Ta ce a lokacin nan sai ta dukufa a gabansa take cewa ya Rasulallah, ga Aus yayi mun zihari, ka san Aus shine ya tafiyar da yarintata, kuma shine na aifi 'ya'ya da shi, sannan kuma tsufa ya riga ya shigo jikina yanzu, amma Aus tun da ya tsufa ɗabi'unsa sun canja gaba ɗaya, daga fishi sai tsawa sai abubuwa, kuma ba gaira ba dalili. Inda gaira da dalili ne wani sa'i sai an yi tsawa abubuwa suke seti. Yawa in akwai dalili na a yi tsawa to dole sai an yi tsawa, amma in babu dalili haka kawai idan mutum ya tsufa, ko mata ɗin in ta tsufa ko miji in ya tsufa, abunan ɗabi'un basirarsa da ƙwaƙwalwa suna canjawa, sai zamanto abu kaɗan yana iya sa shi fishi ko wani abu makamancin haka. Wani kuma yakan zama da mai fishi ne lokacin da yake cikin ƙarfi, amma lokacin da tsufa ya shiga jikinsa sai zama komai ma ba ruwansa da shi, baya fishi, baya damuwa, duk abun da da in an yi tsawa yake yi yanzu kawai sai a zo a wuce ana ta yin abun ma ko kallon mutane ba zai yi ba. To wannan duka tsufa idan ya shiga jikin mutum, shi yasa ɗan adam shi gaba ɗaya abun tausayi ne rayuwarsa gaba ɗaya idan ya lura da kansa. Haka ma wata mata ɗin za a same ta da mai yawan faɗa ce da sauran wasu abubuwa, amma lokacin da tsufa ya shiga jikinta shikenan kawai sai ta zama gaba ɗaya duniyar ma ta haƙura da ita, ba ta faɗa, ba ta ma magana sosai. Wannan duka yana faruwa. Haka ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce tun da tsufa ya shiga jikinsa to ɗabi'unsa ya canja, yana yawan mata faɗa ba tare da wani dalili ba. Ga ma abun da ya faɗa yanzu, yanzu yaya za a yi? Ta ce ita ga 'ya'ya, sannan kuma ga ɗawainiya, sannan kuma ga tsufa ya shigo jikinta, yanzu ya za ta yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba abun da za mu iya faɗa sai abun da aka saba yi. Abun da aka saba yi a jahiliya kuma shine kawai cewa ta haramta gare shi, sannan kuma za ta ci gaba da kula da ɗawainiyan 'ya'yanta. Wannan shine abun da ake ciki a jahiliya in mutum ya yi wa matarsa haka. To ita kuma yanzu tana neman mafita ne, tana cewa ya Rasulallah, ka duba fa, ya shine fa ɗabi'unsa ya canja, sannan kuma shine fa ya tafiyar da yarintata, ƙuruciyata gaba ɗaya gurinsa ta ƙare.
Shine fa ƴaƴan da duk na haifa daga gare shi suke, kaza da kaza. Tana maimaitawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa to ai babu wani abu da za mu iya yi yanzu sai abun da aka saba yi. Shine mujadalan da suka rinka yi din. Ita tana faɗa, tana jayayya cewa ita fa ga halin da ake ciki, shi kuma yana cewa a'a, to ai babu wani abu. Take suna cikin wannan hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Khawla tace radiyallahu anha, sai ta ga kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ya lulluɓe shi, ma'ana wahayi yana shigowa zuwa gare shi. Idan wahayi yana shigowa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan ga yanayinsa, duk wani abu da zai shagaltar da shi na rayuwar duniya Allah yana tattara shi, sai a zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai sai karɓan wahayi din. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Dama wahayi magana ce ta Allah subhanahu wataala, Allah yake saukarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai, Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma yake cewa wata rana gwiwata tana jikin gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka fara saukar masa da wahayi, ban san lokacin da na ja jikina ba saboda tsananin zafi da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Jikinsa yakan zama kaman gaushi, yana kan bayan raƙumarsa tana tafiya da shi. Wahayi ya taɓa zuwa masa, raƙumar bata san lokacin da ta durƙushe ba za ta iya ɗaukan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda jikinsa yakan yi nauyi sannan kuma ya ɗau zafi. To sannan kuma akan ga goshinsa yana zufa ko da kuwa ana tsakiyar sanyi ne, saboda inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Annabi sallallahu alaihi wasallam tace sai muka ga ya shiga wannan hali na karɓan wahayi, ana gama masa wahayi sai kuma sai dawo wato normal kaman yadda a ɗabi'unsa suke a da. Ba kuma wai in an zo yi masa wahayi ana mai da shi wani irin mutum ba ne ko kuma ana kawar da hankalinsa ba, a'a, ana tattare tunanin duniya ne gaba ɗaya game da shi, saboda yanzu maganar Allah ce za ta shigo jikinsa. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya kawar da komai. To afwan, wannan kawar da abubuwa na duniya da tunanin duniya da kwakwalwarsa ya zama an tace ta sai maganar Allah, to yakan zama abu ne mai wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa bayan an gama masa wahayi sai aga kaman ya firgito ya farka. Da aka sai suka ga ya dawo, sai ke cewa ya ke Kuwaila, ki sani cewa a ɗan baffanki ya tsufa, sai dai ki yi haƙuri da rayuwarsa. Ɗan baffanki ya tsufa, ki yi haƙuri da rayuwarsa. Ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce. Sai ya ci gaba da karanta waɗannan ayoyi: qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Daga lokacin sai Aisha radiyallahu anha tace tana mamaki, tace subhanallazi wasi'at sam'uhu samawati wal ard, tsarki ya tabbata ga Allah wadda jinsa ya game sama da ƙasa, jinsa ya yalwaci sama da ƙasa, duk inda ake, ko mai mutum yake faɗa, ko a sirrance, ko a duhu, ko a rami, ko a bayyane, ko a gida, ko a waje, Allah subhanahu wata'ala sami'un ne, yana jin duk abin da ake faɗa. To shine Aisha radiyallahu anha tace sashin maganan Kaula lokacin da take wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana, sashin maganan ta yana ɓuya gare ni, ni ma gani a ɗakin tare da su, amma bana jin wani abin da take faɗa. Amma sai gashi Allah ya aiko cewa qad sami'a Allahu, haƙiƙa Allah ya ji qaulan lati tujadiluka, zancen wannan mata da take jayayya da kai, fi zaujiha, cikin sha'anin mijinta, cewa yanzu gashi ya mata zihari, yaya abubuwa za su kasance. Wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta zuwa ga Allah, har tana cewa a cikin maganganunta, ya Allah ina kai kukana zuwa gare ka, ya Allah ka isan mun akan wannan sha'ani. Don Khawla radiyallahu anha ta faɗi waɗannan maganganu a lokacin da take kai kuka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ai yanzu ba mu da wani abu, sai dai ki jira a tsaya akan abun da ake kai, ma'ana irin ɗabi'un jahiliya. To sai gashi nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta zuwa ga Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah subhanahu wata'ala yana jin muhawarar da kuke yi, kana gaya mata tana gaya maka, Allah yana ji. Me ta faɗa, me ka faɗa, Allah yana ji. Shine Aisha radiyallahu anha take cewa Allah subhanahu wata'ala, ni ina cikin ɗakin amma ba komai nake ji take faɗa ba, don tana ɓoye magana, abun akwai nauyi. Idan mace tana magana akan maganan sha'anin rayuwarta, musamman a gida, ko abin da ya shafi ko mijinta, ko abin da ya shafi rayuwarta na gida, to in dai ta zo gun mutum wadda ta amince za ta masa bayani, to in akwai wani a gurin ba za ta iya faɗan haƙiƙanin dukkan abin da ya kamata take tunanin da ta zo za ta faɗa ba. So, ko da waye kuwa a gurin. Shi yasa wani sa'i a ko da mata idan ta ga wata tana so ta bayyana wa ko da mijinta ne, tana iya ɗan ba su lokaci. Ma'ana wannan shine zai sa ita wannan ta faɗi abun da ya dame ta. Haka ko da mata ne zalla ta zo za ta yi bayani, ko da wa mace za ta yi wa, in ko da mahaifiya za ta yi wa, ke kina gaban mahaifiyarki sai ta zo za ta yi, to sai ki ɗan tashi ki ba su guri. Saboda idan mutum ya zo musamman don ya kai shakwansa zuwa ga wanda yake ganin watakila zai yi tasiri wajen taimaka masa akan abun da ya dame shi, to idan akwai wani na uku, to sai zamanto ya kasa isar da abun da yake so ya isar na damuwa. Ko da ko ya faɗi sashi, watakila zai kasa faɗan sauran wasu abubuwa waɗanda suke da muhimmanci. Don haka ake iya ba da dama ga in ka ga mutum yana sha'awan, ko da ma aboki da aboki ko kuma wasu mutane, ka ga mutum yana ƙoƙarin, ko ka ga ƙawa da ƙawa suna ƙoƙarin, wannan tana so ta bijiro da damuwarta, to sai ki ɗan ba su guri kawai, sai ki ɗan kauce, kuma ba sai kin damu daga baya kina cewa me ta gaya miki ne, ba sai kin yi irin wannan ba. Wannan kuma ya zamanto gulma kenan da son jin abun da bai shafi mutum ba. Ba ruwan mutum kawai, inda ta riga ta faɗa, tunda har kika keɓe kuma tafi sakewa lokacin da kike keɓe, ma'ana kenan ba ta buƙatan sai kin ji wannan magana ɗin. Wataƙila abun da bai shafe ki ba ne. Duk abun da bai shafe ka ba kuma kar ka waiwaya zuwa gare shi, kawai kar ma ka damu da shi. In ka damu da shi kana ta cewa me ta gaya miki ne, sai kiga kin ini baki ci abinci sosai ba ma, baki bacci ba, abu nan kina ta tunanin me aka faɗa. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya saurari magananta, ya kuma saukar da ayoyi don kula da sha'aninta. A dalilin mace ɗaya Allah ya saukar da ayoyin da duk duniya suke amfani da shi, kuma aka samar da mafita ga matan duniya gaba ɗaya ta hanyar wannan matsala ɗin, aka sama mata mafita. Kowace mace ta samu sauƙi da daraja. Yanzu wace mace ce saboda halin da ta shiga kai tsaye kawai za a iya duba ta nan da nan a kai ta gurin wanda ya fi kowa mulki a ce ya kula da sha'aninta? Zai wuya. Amma ka duba Allah subhanahu wataala, fatirus samawati wal ard, saboda kula da yancin mata, min fauqi sabai samawat, amma Allah ya taho da magana, qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. A lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, wannan ya nuna daraja ga ita Khawla radiyallahu anha, sannan daraja ga dukkan mata inda har suna tunanin imani da kuma riko da addinin Allah, don za su ga cewa dalilin mace ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan don a samu daidaito. Shi kansa abuna Aus din ya shiga damuwa a lokacin, ya riga ya tsufa, ba zuwa zai iya sake ko wani aure ko wani abu makamancin haka ba. Kawai ita ɗin ita ce ya fi cancanta ya ci gaba da zama da ita. Kaga ashe anan akwai abubuwa da yawa da Allah subhanahu wataala ya magance su. Sannan ƴaƴan da suke tare da su a lokacin, Aus shi fi cancanta ya ci gaba da kula da ƴaƴansa, ita kuma ta fi cancanta ta fi kula da wato ƴaƴanta. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sauko da maslaha, maslaha ga uwa, maslaha ga uba, da maslaha ga ƴaƴa, da kuma maslaha ga al'umman duniya gaba ɗaya. Sai da Allah ya duba maslahar gidan Aus bin Samit, sannan kuma maslaha ga Khawlatu bintu Tha'laba. Allah subhanahu wata'ala ya duba kuma maslahan ƴaƴansu, sannan sai aka dubi maslaha kuma a ta gaba ɗaya al'umma baki ɗaya da matan duniya gaba ɗaya waɗanda za a yi ila qiyamis sa'a, har zuwa ranar tashin alkiyama. Haka sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wannan ke nuna muhimmancin shakwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana Da Allah ya ce haƙiƙa Allah ya ji zancen wacce take jayayya da kai cikin sha'anin mijinta, wa tashtaki ila Allah, sannan kuma take kai kuka zuwa ga Allah. Kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yana taimakawa mutum wajen cin nasara akan abin da ya dame shi. Shi yasa in yanayi ya kai yanayi, ana so a kai kuka zuwa ga Allah. Wani abu ya dame ka, ko wani abu ya dame ki, ko wani abu ya kulle miki kai, ko wani abu ya kin rasa yadda zaki da shi, to ki mai da al'amarin ga Allah. Duk abun da kake ji kake da shi ko kake takama da shi na ɗaukan mataki akan wata matsala da take damun mutum, to mafi girman ɗaukan mataki shine kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan kai kuka zuwa ga Allah yana sa Allah subhanahu wata'ala ya duba sha'anin mutum. Lokacin da kake jin abu ya dame ka, kake cewa ya Allah, kai ne ka san halin da nake ciki, ya Allah ka biya mun buƙata, ko kuma ya Allah ka fidda ni cikin halin da nake ciki, ko kuma ya Allah ka sa in samu abun da nake buƙata, musamman in alkhairi ne gare ni, ko makamantan haka. Kowa da irin addu'a da zai yi da kuma gaya wa Allah da zai yi. Ba wai ana nufin addu'a sai kin je kin haddace wani abu ki zo kina karantawa shine addu'a ba. Addu'a shine ki shimfiɗa abun da ya dame ki a gaban Allah. Wannan shine addu'a da yarenki da kika san zaki iya faɗa. Wata ta san cewa a gidansu suna cikin kunci, watakila ma a gidan haya suke. Wata ta san cewa mijinta yana da murɗiya, yana da hali, yana da kaza, amma kuma zai iya murɗe mata cikin abubuwa da yawa. Shikenan sai ta rinka roƙon Allah subhanahu wataala ya canja tunaninsa da abunan ɗinsa, ya dawo da shi salihi na ƙwarai. In tana kai shakkawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ai shi ɗin bawan Allah ne, sai Allah ya canja shi. Haka kuma wata tana da matsaloli watakila na ƙuncin rayuwa, da ita da mijin gaba ɗaya sun rasa inda za su yi. Saboda haka duk gidan sai a taru wajen kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wasu kuma akan zuriyarsu watakila aka samu jarrabawa, haka kawai sai a samu wani irin kangarewa, Allah ya kiyaye, akan ɗaya daga cikin ko yara. Kai wasu ana iya jarraba su, duk yaro idan ya kai wani mataki kawai sai ya kangare, sai ya sake hanya, da ya kai wani mataki sai ya sake hanya, da ya kai wani mataki. To wannan ma duka ana so a kai kuka zuwa ga Allah. Shi yasa ake so tuntuni ake ƙoƙari akan su zuriya din da yin addu'a da tsayawa da abubuwa duka dai. Babu abin da ya kai addu'a da kai kuka zuwa ga Allah. Duk abin da ka mallaka a duniya ba zai iya amfanar ka ba in baka samu agajin Allah ba. Shi yasa idan mutum idonsa ya rufe akan kawai abin da yake tunanin samu har ya manta Allah subhanahu wataala, to wannan yayi asara. Saboda haka ana neman agajin Allah a sha'anin gida, ana neman agajin Allah a sha'anin rayuwar kasuwanci, ana neman agajin Allah a sha'anin sana'o'i da kowane irin rayuwa, zamantakewa, zamanki, zaman aure, zamanki da 'ya'yanki, zamanki da kowa, ana buƙatan agajin Allah. Sannan in abu ya damu mutum to ya kai kuka zuwa ga Allah. Wani sa'i abu yana ɗaukar lokaci na jarrabawa, amma in kana kai kuka zuwa ga Allah to ka samu yaƙini, ko ki samu yaƙini, kin tabbata lokaci zai zo na ƙarewar wannan damuwa ɗin, sai dai watakila lokacin ne bai yi ba. Allah kan jarraba bayinsa ya sa su a cikin damuwa, ba wai don ya ƙi su ba, don ya jinjina su, ya kankare musu zunubai, ya ɗaga darajarsu duniya da lahira. Saboda haka Khawla radiyallahu anha, damuwar da ta shiga ta kai kuka zuwa ga Allah, sannan ta tattara ta ɗebi jiki sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta je kuma tana ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba abun da za a yi, tana sake maimaita masa irin damuwar da take ciki in aka batta a wannan halin, tana fa cikin damuwa. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya, aka yayyabe ta, wa tashtaki ila Allah, tashtaki ila Allah, tana kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo. Ai duk wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama, don ya kai kukansa zuwa ga Allah. Sannan bayan ta yi bayani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take take cewa ya Allah ka duba sha'anina, ya Allah ka bani mafita. Haka Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Lalle Allah sami'un mai ji ne, basirun mai gani game da duk abun da kowa yake yi. To sai Allah ya saukar da waɗannan bayani akan maganan ziharin da shi Aus ibn Samit, dan baffan wannan mata din, dama auren haɗin dangi ne, dan baffanta ne shi. To sai Allah ya saukar da magana kai tsaye akan abun da shi Aus yayi. Allah ce alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, Daga yau waɗanda suke zihari daga cikinku ku muminai, ma'ana musulmai waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, min nisa'ihim, suke wato zihari wa matansu, to su sani ma hunna ummahatihim, su sani cewa waɗannan matan fa ba iyayensu ba ne. In mutum ya ce bayanta daga yau ya mai da shi kamar bayan mahaifiyarsa, to ya sani fa ita matarsa ce ba mahaifiyarsa ba ce. Na farko ya san wannan, don haka ya mu'amalance ta mu'amalar mata. Shine abin da mafhumin yake magana. Ya mu'amalance ta mu'amalar mata, kar ya sake jingina ta ga mahaifiyarsa, kuma ya san cewa mahaifiya mahaifiya ce, amma wannan ba mahaifiyarsa ba ce, sannan ita abunan matarsa ce. Don haka ya mu'amalance ta a matsayin matarsa. Shine ma hunna ummahatihim, in ummahatuhum illa la'i waladnahum. Ba wasu mahaifa da suke da su a duniya in ba dai waɗannan da suka haife su ba. Haka mutum ba shi da mahaifiya sai wacce ta haife shi. Duk wata mace a duniya ba mahaifiyarsa ba ce, sai dai wancansa ne. Za ta iya zama yarsa, za ta iya zama ƙanwarsa, za ta iya zama goggonsa ko babarsa ko wani abu. Amma wacce ta haife shi ya fito daga cikinta, to ita ce mahaifiyarsa. Sai dai mutum wani sa'i yakan mu'amalanci mace irin mu'amalar mahaifiya saboda girmamawar da yake da shi gare ta, ko watakila yar mahaifiyarsa ce, ko kuma kanwar mahaifiyarsa ce, ko kuma babbar yarsa ce, ko wani abu. Saboda girmama ta da yake yi, ko don alaƙar da yake tsakaninsa da ita, ita ma tana girmama shi ko tana kula da sha'aninsa. Wani zaka samu a gaban babbar yarsa ma ya tashi, don haka ta zama mahaifiya. Amma ta zama mahaifiya a suna, ma'ana a babin girmamawa. Amma mahaifiyarsa wadda zai ce mahaifiya, to ita ce wacce ta haife shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ma hunna ummahatihim, mata ba iyayen mutum ba ne. Sannan in ummahatuhum illa allai waladnahum, yau wanda kawai iyayen mutane su ne waɗanda suka haife su. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Kawai abin da suke faɗa na cewa matarsa ta zama kaman bayan mahaifiyarsa, wannan suna faɗin wani mummunan magana ne abun kyama. Munkaran ne min alqawli, magana ce abun kyama, wa zuran, ko magana ce take kage kawai, kage ce ba gaskiya ba ce. Ta yaya za a yi mutum ya ce matarsa ta zama kamar mahaifiyarsa? Wannan a nan Allah subhanahu wataala yana kushe waɗancan ɗabi'ar ce, kar ma mutum ya yi. Kawai misali yanzu, abunan mutane kusan mu a ɗabi'unmu a yanzu ba a ma san wannan abun ba, wajen wai mu'amala mutum ya yi wa matarsa haka. A nan mu alhamdulillah ba a yin wannan. Amma tun da an same shi a shari'ar Allah, har Alƙur'ani yana magana a kansa saboda ɗabi'un da su suka kasance a kai kafin sauko da Alƙur'ani. Don haka Allah subhanahu wataala ya magance wannan ɗabi'un tare da nuna munin irin wannan ɗabi'a ɗin. Wannan ɗabi'a bata dace ba, sannan kuma bai dace ma mutum ya rinka faɗan wannan maganar ba. Bai dace mutum ya rinka faɗan ko yake kamanta mahaifiyarsa ko matarsa da mahaifiyarsa ba a wajen magana, musamman har ya ce wannan ta zamanto a ya sifanta ta hannunta ya zama kamar hannun mahaifiyarsa, ko kuma kayinta ya zama kamar kayin mahaifiyarsa a wajen alaƙa ta auratayya. Wannan duka Allah subhanahu wataala ya ce munkaran ne min alqauli wa zuran, sannan kuma wannan kage ne kawai. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur, amma lallai Allah subhanahu wata'ala la'afuwun, wallahi Allah mai yawan afuwa ne. Allah ya ce wallahi Allah mai afuwa ne. Ashe kenan wannan Allah ya musu afuwa, domin Aus ibn Samit shi ya fara yi. To yanzu ga ayoyi sun sauko, Allah subhanahu wataala ya masa afuwa. Ghafurun, Allah subhanahu wataala mai gafara ne. Don haka ashe kenan yanzu nan gaba idan har wani yayi wannan abun to ya zama ganganci. Amma a bisa tsari Allah subhanahu wataala ya ce la'afuwun, Allah subhanahu wataala mai afuwa ne, ghafurun, Allah subhanahu wataala mai gafara ne. Don haka Allah subhanahu wataala ya yi wa Aus ibn Samit afuwa, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta masa abun da ya yi na kuskure. Wannan ya nuna duk da Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zuran, Amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya cikata da cewa wa inna Allaha la'afuwun ghafur. In Allah ya cikata aya da irin wannan ma'ana, Allah ya yi afuwa akan abun da ya faɗa din cewa ba shi da kyau, abun da ya yi muni, Allah ya ce ai abun ya yi muni, abun kyama ne, magana ce ta kage, amma sai Allah ya ce wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Lalle Allah subhanahu wataala tabbas mai afuwa ne, ghafurun mai gafara ne, ma'ana yayi afuwa kuma yayi gafara ga shi wanda ya aikata wannan aiki din. Kaga ɗaukaka ta samu Aus ibn Samit tare da cewa yayi abun da bai kamata ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta mata wannan ayoyin sai ya ce ya Huwaila, ya ke Khawla, ina umartanki ki je ki riƙe mijinki ya dawo ku ci gaba da alaka, amma ki yi haƙuri da shi. Yace inna ibna ammaki, lalle ki sani cewa ɗan baffanki ya tsufa, kuma cewa sa'a khuluquhu, ɗabi'unsa sun canja sun yi muni kamar yadda ta faɗa. Sai ce amma duk da haka ki je ki yi haƙuri da shi, ki kula da shi. Kaga ba a ce ya je ya yi haƙuri da ita ba. Abin da ya sa, saboda ita ce yanzu ake buƙatan ta ƙara haƙuri, saboda shine ya tsufa kuma shine ke yin abun da yake mai wahala. Ma'ana wajen tafiyar da miji idan ya tsufa a wani yanayi, ko mata idan ta tsufa a wani yanayi, to akwai buƙatan mutum ya kula da wasu abubuwa kuma ya yi haƙuri. To shi yasa sai Allah subhanahu wataala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta mata wannan ayoyi sai ya ce mata ki je ki kula da mijinki kuma ki yi haƙuri. Sannan kuma Allah ya saukar da cewa yanzu abin da za a yi kafara ne. Wani aya ta kafaran an karanta ta kuwa, walladina yuzahiruna, to a karanta ta.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Faman lam yajid.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Na kusan lokaci yayi. A waɗannan su ne kafara da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da abun da mutum zai yi in yayi zihari, abun da ake bukatan Aus ibn Samit yanzu yayi. Da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayoyi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mata, ya ce mata yanzu Aus yana da kuyangan da zai yanta? Ta ce ya Rasulullah, wallahi bai da komai. To yanzu Aus sai je ya azumin wata 2 a jere. Ta ce ya Rasulullah, Aus in bai ci abinci sau 3 ba a ini, wallahi baya ganin gabansa. Eh, ai shine akwai an samu matsala kenan. Saboda haka sai ce to yanzu Aus sai je ya ciyar da miskinai 60. Ta ce ya Rasulullah, ba abun da zai iya yi, sai dai ka taimaka masa. Kaga shi dama duk gaba ɗayan abunan matsalan in an samu maslaha za a yadda da maslaha din. Wato akwai bayanai wanda suke nuni da kuma wasu hikimomi da Allah subhanahu wata'ala yayi da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ake buƙatar mutane su lura da su wajen daidaita ma'aurata, ba ɓata ma'aurata ba, daidaita ma'aurata. Duk abin da zaka yi inda tsakanin ma'aurata ne, to kar ka faɗi ko kalma ɗaya na ɓatawa. Ki yi iya ƙoƙarin ki ga cewa duk kalmar da zaki yi na gyara ne. In abun ya fi ƙarfin ki, to kar ki sa baki, ba magana ba faɗa. Kar ki goyi bayan miji akan su rabu da mata, ko ki goyi bayan mata akan su rabu da miji. Sai dai kawai in na gyara zaki iya, in abu ya gagara kawai sai ki shiru, ba ruwanki da magana. Wannan shine mafi sauƙi. Wallahu ta'ala alam. In muna raye za mu ga Irin hikimomin da suke cikin insha Allah ta'ala, da kuma yadda aka yi kafara din, da kuma abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa za a yi idan an yi zihari a dalilin waɗannan bayin Allah, Khawlatu bintu Tha'laba da mijinta Aus ibn Samit, dan uwan Ubadah ibn Samit, radiyallahu anhum wa ardahum. Insha Allah ta'ala a nan za mu dakata, in muna raye sati mai zuwa ran Asabar za mu ci gaba, wallahu a'lam. Okay. Now, a to ayi addu'a malaya.